Alaikum, barkanku da warhaka, sannan ku da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu ta BKR Perfect. Wannan darasi namu na yau ya kawo ma yanda za ka yi editing kamar haka a cikin wayarka ta Android. To, a bidiyon mu na baya, idan za ka iya dubawa, mun nuna ma yadda za ka yi download ɗin application ɗin wannan mai suna PicsArt. Wannan shine application ɗin da yake editing duk yanda kake da buƙata. Za ka iya duba bidiyon mu na can baya ko kuma ka duba description namu, mun sa ma inda za ka je ka yi downloading ɗin application ɗin. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara darasin namu. Amma kafin mu fara darasin namu, muna roƙon waɗanda farkon zuwan su ne wannan channel ɗin su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyon mu za su samu damar gani. Bari mu ɗan ba ku lokaci ku danna mana subscribe. Yauwa, to mun gode da danna mana subscribe da kuka yi. To, yanzu za mu fara. Za mu shiga PicsArt kamar yadda kuke gani. To, bayan ya buɗe ma kamar haka, bayan ka shige shi ya buɗe ma kamar haka, za ka ga ya kawo ka nan gurin. To, za ka iya shiga all photos. All photos shine inda za ka shiga ga duk waɗansu hotuna naka kamar haka. In ka shiga, za ka ga duk waɗansu hotuna naka har zuwa ƙasa. To, mu yanzu editing ɗin da za mu yi akan wannan hoton ne kuma da wannan hoton shine za mu yi editing kawai. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu danna wannan hoton. Saboda me? Wani dalili ne ya sa muka sa wannan hoton a farko? To, dalilin da ya sa muka sa wannan hoton a farko shine za mu yanke shi ne. Ina za mu shiga mu je mu yanke shi? Nan za mu shiga mu yanke wato ko ainihin wannan hoton, sai mu taɓa shi. In ka ja layi kamar haka, sai ka ja layi kamar haka. Good. Bayan ka ja layi kamar haka, sai ka danna wannan kibiyar da take saman nan gurin, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka ɗan jira wato ko yanke ma wato ko ainihin hoton. To, yanzu bayan ya kawo ka nan gurin, sai ka yi zooming. Inda ake zooming da juya shi, ɗan yatsan ka biyu za ka sa, dan in ka sa ɗan yatsan ka ɗaya ba zai ba. To, kaga ya goge. Ya aka ya goge? Sabida wato ko wannan abun shine goge wannan jan, mu kuma ba mu buƙatar mu goge wannan jan. Wannan kuma shine fente wannan wato ko ainihin wannan jan. Nan kuma inda za ka ɗan rage wato ko jan nan, baka da buƙatar shi, za ka iya kuma zuge shi. Nan kuma ka maida wannan ainihin gogewar ƙarami, nan kuma ka maida shi babba. To, ba tare da ɓata lokaci ba, ɗan yatsan ka biyu za ka sa. Idan ka sa ɗan yatsan ka ɗaya, maimakon wai ka ja hoton wai yayi sama ko yayi ƙasa, no, ba zai ba, sai dai ka sa ɗan yatsan ka biyu, ka ja shi sama, ka ja shi ƙasa. To, yanzu inda za ka ciccike shi da ja shine irin gunnan gurin inda bai cicciku da ja ɗin nan ba. In kai mistake, nan za ka danna, ka danna back nan gurin. To, yanzu za ka ciccike shi a hankula a hankula ne, ka ciccike shi a hankula a hankula. Inda gefe gefen nan inda bai ɗan cicciku ba, shi za ka samu ka ciccike shi a hankula a hankula. Za ka ciccike shi. In ka ciccike shi, to da yake zai ɗan ɗauke mu lokaci ciccike wannan, bari mu ɗan yi sauri. To, bayan ka gama ciccike shi, sai ka danna saving. Kana danna saving, wato ko zai nuno ma ya yanke hoto. Kaga ya nuno ma ya yanke hoto kamar haka. Bayan ya nuno ma ya yanke hoto kamar haka, to yanzu za ka dawo baya ne. Kada ka shiga ko ina, za ka dawo baya ne. Kada ka ce, "A to ya za in dawo baya?" Ka bi a sannu, sai ka dawo baya misali haka. Sai ka danna. Bayan ya dawo baya, za ka ga hoton da ka yanke gashi nan. Wannan shine hoton da ka yanke, wannan kuma shine wanda ba a yanke ba, za ka ga bayan shi fari. To, yanzu za ka shiga wato ko ainihin background. Wannan background ɗin za mu sa link ɗin shi a description. In kana da buƙatar ka yi downloading ɗinsa, sai ka yi downloading ɗinsa. In kai kana da buƙata, za mu shige shi. To, yanzu mun shige shi, za mu iya zuwa mu yi ɗauko wannan hoton da muka yanke. Za mu iya shiga wannan add photo. In muka shiga, za mu ɗauko wato wannan hoton da muka yanke. Muna danna shi, bayan ka taɓa shi, za ka ga ya kawo ka, ya sa wannan abun a nan. Sai ka ga add a saman nan gurin, sai ka danna add. Bayan ka danna add, za ka gan shi a nan gurin. To, kaga wannan hoton shine wanda ka yanke ɗin. To, yanzu misali za mu danna cancel, za mu cancel ɗin shi. Yanzu to Akwai wata hanya guda ɗaya wacce za ka iya zuwa ba tare da ka shiga add photo ba. Shine za ka shiga sticker nan. Wannan shine sticker. Sticker inda ka je ka yanke hoto. In ka taɓa sticker zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan, in ka duba nan ƙasa za ka ga abubuwa da yawa a nan. To sai ka shiga my sticker. My sticker ɗin nan shi za ka danna. Bayan ka shiga my sticker, za ka shiga cartoons nan. Wannan shine in ka danna za ka ga hoton da ka yanke. Ka gani? Wannan shine hoton da ka yanke, sai ka danna shi. In ka taɓa shi za ka ga ya ƙara kawo ka. Ka gani? To yanzu bayan ya kawo ka, yanzu me za ka yi kenan? Sai ka ɗan saita shi yanda kai kake da buƙata. Yanzu ni ina da buƙatar shi kamar ya kasance haka. Kamar haka. Haka yayi. Sai ka saita shi kai yanda kake da buƙata. To yanzu bayan ka saita shi, sai ka danna save nan gurin, sai ka danna good nan. Bayan ka danna, sai ka je add photo. In ka shiga add photos, sai ka je ka ƙara ɗauko wannan background ɗin, wannan kenan. Sai ka shiga, sai ka ɗauko shi, sai ka danna add. Bayan ka danna add, sai ka yi zooming ɗin shi ya yi faɗi sosai. Bayan ka yi zooming ɗin shi ya yi faɗi sosai, sai ka saita shi sosai yadda kake da buƙata. In ka saita shi, sai ka rage opacity na shi. Wannan opacity shi za ka rage. In ka rage opacity na shi kamar haka, bayan ka rage opacity na shi, sai ka taɓa nan gurin. Wannan shi za ka taɓa, sai ka goge wato hoton da ka sa a sama, background ɗin nan da ka sa a sama, sai ka taɓa shi, sai ka goge wannan background ɗin da ka taɓa a sama. Mun gaya ma yadda ake zooming, yan yatsan ka biyu za ka sa ka yi zooming, dan in ka sa ɗaya zai goge ne. Ka gane ai? Sai ka yi zooming. In ka yi zooming, sai ka lura da kyau inda wato ko ainihin wannan hoton da ka sa a sama yake, sai ka goge shi, sai ka goge shi kamar haka. To bayan ka goge shi, idan ka danna haka kai zooming ɗin shi, za ka ga ya gogu, za ka iya rage shi. To yanzu misali sai ka ɗan rage shi kamar haka. Yanzu misali za ka iya shiga wato nan ɗin, sai ka ɗan zooming ɗin shi, sai ka wato ƙara shi, ka ɗan sa shi wannan ya ɗan ragu su, ka ɗan sa shi wannan, ka rage opacity na shi. In ka rage opacity na shi, shine zai ba gogewa za ka yi ba, za ka ɗan sa shi kaɗan kaɗan ne. Misali za ka ɗan sa shi kaɗan kaɗan ne wato ko a jikin ainihin rigar. Sai ka ɗan ƙaro opacity na shi haka, wato ko ainihin wato ko rigar zai ɗan nuno irin ɗan abu ɗan saura sauransa kaɗan kaɗan a jiki kamar haka. Zai yi ɗan saura kaɗan kaɗan. Nan gurin ya ɗan shiga ciki nan, sai ka goge shi.
Ya shiga ciki sosai. Opacity muke so sai ka goge shi inda ya ɗan shiga cikin nan. Sai ka goge inda ya shiga cikin nan. Inda ya shiga ciki sai ka ɗan goggoge shi kamar nan gurin. Ya shiga ciki sosai. To, sai ka danna save. Za ka iya zuwa nan ka ɗan ƙaro opacity nashi. Ka gani, in ka daɗo opacity nashi, za ka ga inda ka je ka ɗan rarrage ɗin nan, ka ɗan sa opacity kaɗan. Yawwa, to ka ga yanzu idan ka daɗo opacity, za ka ga dama yadda kake da buƙata. Za kuma ka iya rage wato ainihin opacity nasa kamar yadda kake da buƙata. To yanzu mun ɗan rage shi kamar haka, kamar haka, yawwa, to kamar haka yayi. To bayan ka gama ka seta shi kai yadda kake da buƙata, sai ka danna wannan good ɗin kenan, okay. Bayan ka danna, zai nuno ma yayi save. To yanzu sai ka je text. Inda zaka shiga ka danna text shine nan. In ka taɓa shi, sai ka yi typing ɗin rubutun da kai kake da buƙata. Misali, za mu rubuta DJ AB, sai ka danna good ɗin nan. In ka danna shi nan, za ka taɓa ka ƙara mai girma, ka tsuke shi, ka ƙara mai girma, ka tsuke shi yadda kai kake da buƙata. Sai ka sa shi kamar haka. Sai ka sa shi kamar haka a nan. Bayan ka sa shi kamar haka, nan gurin in ka taɓa wannan, za ka ga ya baka wani rubutu daban. Ka taɓa, ka taɓa, za ka ga rubutun kala-kala ga su nan da yawa. To da yake dai mu wanda da muke da buƙata shine za mu sa wannan na farkon, shi muke da buƙata. Wannan nan gurin kuma color, za ka iya caccanja wa rubutun kala yanda kai kake so. To mu muna da buƙatar shi a fari. Sai ka shiga wannan stroke nan. In ka taɓa shi, shi kuma in ka taɓa shi, shi kuma abin da yake yi, misali idan ka sa wannan kala, ka duba da kyau, in ka ƙaro wannan amount, ka haka ka rage shi, haka ka ɗan ƙaro sa, to za ka iya caccanja wato ainihin shi abin da yake bayan kala. To misali wannan kalar ita muke da buƙata. Sai nan gurin kuma opacity ɗin shi, in ka rage, wato za ka rage opacity rubutun, za ka iya ƙaro opacity rubutun yadda kake da buƙata. To kamar mu haka muke da buƙatarsa, haka yayi good. Za ka iya danna save. Za ka iya ƙara shiga text ɗin ka rubuta wato wani kalar rubutun da kake da buƙata. To ni dai wannan rubutun nake da buƙata kamar haka. Sai ka danna. Bayan ka danna nan, sai ka danna wato rubutun da kai kake da buƙatar kala da ya zo. Mu dai wannan muke da buƙatar kala ya zo. Idan ka taɓa wato tsakiyar rubutun, za ka iya tsuke shi ya dawo haka. A gani? Za ka iya zooming ɗin shi, za ka iya tsuke shi ya dawo haka. Kaga yayi rubutu a tsaye kenan. Ka gani? Kaga yayi rubutu a tsaye. Bayan ya rubutu a tsaye, za ka iya taɓa shi. Za ka iya taɓa shi ka sa shi a nan, za ka iya taɓa shi ka sa shi a nan. Duk dai yanda kake da buƙata ka sa shi. To bayan ya kawo ka nan, sai ka danna save again. Za ka iya danna ka sa mai kala. Za ka iya sa mai kala, kalar da kai kake da buƙata. Good. Za ka iya ƙara na zoom. Za ka iya danna okay. To sai ka danna text. Bayan ka danna text again, ka yi rubutu dai wanda kai kake da buƙata. Ka ƙara rubutawa a tsaye muke da buƙatarsa kamar wannan. Good, kamar wannan yayi. Za ka iya zoom ɗinsa. In ka yi zoom ɗinsa, za ka iya ɗauko shi ka ƙasƙantar da shi. Sai ka yi ka ƙasƙantar da shi, sai ka yi zooming ɗin Hoton, sai ka ɗauko shi ka sa shi, aka iya ƙara mai faɗi. Haka, ƙara mai tsayi. Nan za ka ja, ka ja, sai ka saita shi kamar haka. Good. Bayan ya kawo, za ka iya taɓa wannan opacity, ka sa mai wannan color. Na ka iya opacity nashi. Wannan ta yi, ka iya rage wata ko ainihin opacity wannan. To, sai ka danna save. To, bayan ka gama editing ɗinka, sai kai saving ɗin hotonka. Ka danna nan, zan dawo baya, ka duba da kyau nan, wannan za ka taɓa, gashi nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai kawo ma saving a nan gurin. Kawai sai ka danna save. Kana danna shi, zai kawo ma saving a nan. Ka gani? In ka taɓa nan, sai ka taɓa wannan saving. Ka yi saving ɗin wato ko hotonka a cikin gallery. Kana dubawa gallery, za ka ga hotonka a ciki. Wannan shine hanya mai sauƙi ne da za ka yi editing a Android. Wannan shine darasinmu na yau, yanda ake yin editing hoto kamar wannan a cikin waya ta Android. Don haka wanda suke da buƙatar tambaya za su iya yi mana tambaya a can ƙasan wannan bidiyon. In ka ja ƙasan bidiyon nan, za ka ga yadda ake typing, sai ka yi tambayar ka. Mu kuma idan mun ka gani, za mu baka amsa akan tambayar da kai akan abin da baka gane din ba. Muna da buƙatar wayanda suka kalli bidiyon nan su yi share saboda 'yan uwansu su ma su kalla su amfana. Wannan hanya ce mai sauƙi na yadda za ka iya editing ba wai sai ka je an yi ma ba, na yadda za ka iya editing ba wai sai ka biya kuɗi an yi ma ba. Kuma in dai kana bibiyar wannan tashar tamu ta BKR Perfect, za ka ƙaru da abubuwa da yawa abin da ya shafi Android waya. Don haka mun gode, mun gode, mun gode.